Hukumomi a birnin wato Dnipro na Ukraine sun ce mutane bakwai ne suka mutu, wasu da dama kuma sun jikkata a harin da Rasha ta kai na makamai masu linzami a daren jiya. Gine-gine da dama dai sun ruguje da wani dogon gida da farar hula ke ciki, kana da bankuna da gidajen mai, sannan kuma wato baraguzai sun fada kan motocin safa-safa. A ɓangare guda kuma, Rasha dai ta zargi Ukraine da ƙoƙarin kai mata wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa, inda suka ce sun lalata biyu daga ciki, yayin da sojoji kuma suka kakkaɓo wanda suka nufi yankin Kaluga. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan takarar shugaban ƙasa takwas ƙarƙashin jam'iyyar Republican sun fafata a muhawarar da aka haska a gidan talabijin ɗin Amurka, inda suka yi muhawara kan batutuwa da dama.
The former New Jersey Governor Chris Christie said it was time for the Republican Party to stop
Wakilin BBC ya ce tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie ya caccaki Mr. Trump kan abin da ya kira barazanar dakatar da kundin tsarin mulkin Amurka. Tsohon mataimakin shugaban kasa Mike Pence da kuma tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da wani matashin ɗan siyasa Vivek wato Ramaswamy na cikin waɗanda suka yi wannan fafatawa. Sai dai shugaba Trump, wanda ke sahun gaba a takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar su, bai halarci wannan zama ba. Za a ci gaba da kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da kansiloli a wasu sassan ƙasar Zimbabwe saboda tsaikon kayan aiki da aka fuskanta da ba a kai wasu wuraren ba da ake zargin aringizon ƙuri'u. Shugaba Emmerson Mnangagwa ya bayyana za a yi zaɓukan a rumfunan zaɓe 40 waɗanda suke gundumomi uku na ƙasar, ciki kuwa har da babban birnin Zimbabwe ɗin wato Harare, wanda aka yi amanna 'yan adawa na da ƙarfi a nan, kuma 1/3 na rumfunan zaɓe ne kaɗai suka yi zaɓen a kan lokaci a jiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Ana ta raɗe-raɗi game da musabbabin abin da janyo hatsarin jirgin sama a jiya a arewa maso yammacin ƙasar Rasha, wanda ake tsammanin ya hallaka shugaban ƙungiyar haya ta Wagner, Yevgeny Prigozhin. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Rasha ta ce shi da babban kwamandansa na biyu Dmitry Utkin suna cikin jirgin, to amma kuma fadar Kremlin bata tabbatar da mutuwarsa ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hotunan bidiyo sun nuna yadda jirgin saman da Yevgeny Prigozhin ke ciki ya faɗo daga sama. Wasu hotunan kuwa sun nuna yadda tarkacen jirgin ke ci da wuta a wani fili. Ma'aikatan bayar da agajin gaggawa sun gano gawawwakin mutanen da ke cikin jirgin. Kuma hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar ta tabbatar cewa shugaban ƙungiyar Wagner na cikin jirgin. Ta ce kamfanin da ya mallaki jirgin ne ya tabbatar da hakan. Kuma wani babban kwamandan ƙungiyar ta Wagner, Dmitry Utkin, shi ma yana cikin jirgin. Sai dai wani saƙo da ƙungiyar Wagner ta wallafa a shafinta na Telegram ta yi zargin cewa na'urar kakkaɓo jiragen saman Rasha ce ta harbo jirgin. Sai dai mai magana da yawun kwamitin da aka ɗora wa alhakin gudanar da bincike, Svetlana Petrenko, ta ce tuni aka soma gudanar da bincike akan haɗarin jirgin saman.
По факту авиационного происшествия в Тверской области Главным следственным управлением Следственного
Ta ce wani jirgin sama da ya tashi daga Moscow domin zuwa St. Petersburg ya yi haɗari a yankin ta. Bayanai a matakin farko sun nuna cewa mutum 10 da ke cikin jirgin sun rasa rayukansu. An tura da wata tawagar masu bincike zuwa wurin da al'amarin ya faru. Za mu yi duk wani abin da ya kamata domin gano musabbabin abin da ya janyo haɗarin jirgin saman. An dai riƙa raɗe-raɗi game da makomar Yevgeny Prigozhin tun bayan da ya jagoranci boran da sojojinsa suka yi a watan Yunin da ya gabata. Ba kasafai ake ganinsa a bainar jama'a ba tun bayan wannan lokaci. Gani na ƙarshe da aka yi masa shine wani hoton bidiyo da ya bayyana a farkon makon da muke ciki, da aka ce an ɗauke shi ne a wani wuri a nahiyar Afirka.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To akwai To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC, sai ku mana afuwa saboda kutsen da wannan sauti yayi. To akwai dai wasu ƙasashen shiya Afirka ta Yamma da ke hulɗa da kamfanin Wagner da Prigozhin ɗin ke jagoranta.
Ta ɓangaren tsaro, musamman ma dai ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Barista Audu Bulama Bukarti babban jami'i ne da ke bincike akan harkar tsaro a cibiyar Tony Blair da ke birnin London. Kuma Ibrahim Isa ya tuntuɓe shi domin jin yadda mutuwar Prigozhin ɗin za ta shafi harkar tsaro a shiyar. Sai dai ya fara ne da bayani akan sarƙaƙiyar da ya ce tana tattare da haɗarin jirgin saman.
Wannan faduwar jirgi ne ko kuma mutuwa ce inda har ya mutu mai cike da abun mamaki. Domin idan baka manta ba, ajiyan da ya mutu, ajiyan ne ya cika wata 2 daidai da wannan bore da ya ƙoƙarin yi ko kuma ta da kayar baya ga shugaban shi Rasha ɗin. Boran da bai wuce awa 24 ba aka daƙile, kuma tun daga boran sai ya zama ya yi lubba a jin shi, ka iya cewa ma kamar wato ya ɓoye ne. To kwanaki 2 da suka wuce aka gan shi a wani guri da ya ce Afirka ne, yake maganganu akan yadda za su taya ƙasashen Afirka yaƙi. To kwatsam sai aka ji jirgin ya faɗo. Abu na biyu na ban mamaki shine cewa kawai cewa aka yi jirgin ya faɗo, ba a faɗi dalilin faɗuwarsa ba. Shin yanayi ne ya saka, wato abin da ake kira weather, ko wani abu ne ya fashe a cikin jirgin, jirgin ya faɗo, ko kuwa harbo jirgin aka yi daga ƙasa, tunda dama ƙasa ce wadda take cikin yaƙi ita Rashan?
Sai dai a irin wannan akan nuna kware-kwarer bincike ne, watakila sai daga baya ainihin cikakken sakamako zai fito.
Eh, mai yiwuwa, amma idan ka kula, Malam Ibrahim, da sauri-saurin da abin ya faru, daga labarin faduwar jirgi zuwa fitowar hukumar kula da jiragen sama na Rasha ta ce yana cikin jirgin, kwata-kwata ba a wuce 'yan awanni ba. Sannan kuma ba su faɗi dalili ba, sannan su fa har yanzu ba su tabbatar ya mutu ko kuma shi baya ciki ba. Sun da wato ko baya cikin matattu ba, sun dai ce sun samo gawar mutum takwas, amma ba su faɗi su waye mutum takwas nan ba. To kuma in ka kula da abin da ya yi na ƙoƙarin tada kayar baya da maganar da shi shugaban Rasha ya cewa sai ya ɗanɗana kudarsa, to za ka ce wannan mutuwa ce mai cike da abin mamaki sosai.
Yanzu yaya wannan mutuwar tasa za ta shafi batun tsaro a shiyar Afirka ta Yamma, ganin cewar yana daga cikin kamfanonin da ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da kuma Nijar da ake maganar suna da alaƙa da shi?
To gaskiya ni na fi ganin mutuwan nan tashi za ta fi shafar wato harkokin ƙungiyar tasa ne. Domin ko kasancewar ƙungiyar tasa a ƙasashen Afirka nan da kake lissafowa, su Mali, Burkina Faso da Nijar, wato ba wani ɗa mai ido ya haifar ba.
Ba wani alheri ba ne.
Wato ƙwarai da gaske, tunda misali ai ya shigo, sun shigo Mali ne kimanin shekara 1 da wani abu da ya gabata. Amma wato yanayin tsaron Mali ƙara rurucewa yake ta yi tun daga shigowar su ƙasar Mali. Kuma akwai rahotannin da suke nuna cewa kwata-kwata mayaƙan shi guda 800 ne a Mali, amma gwamnatin Mali tana biyan ƙungiyarsa dala miliyan 10 kowane wata. Wato in har kau da shi aka yi, to abin jira a gani shine shin za su naɗa wani ne ya ci gaba da kula da wannan kamfanin, ko ƙoƙarin nan da ya yi na bore ya sa wato ƙasar Rasha ta yanke ƙauna da irin wannan ƙungiya, saboda haka daga yanzu ba za mu sake jinta ba, za ta rushe. Amma game da ƙasashen irin su Mali waɗanda suke da alaƙa da su Wagner ɗin, to kaga kenan in ƙungiyar ta ci gaba, to mai yiwuwa tunda shugabanta ne kawai ya mutu, al'amuran ba zai shafi sosai ba, saboda haka kila su ci gaba da samun sojojin ita Wagner ɗin. In kuma aka rushe ƙungiyar, to kaga sai dai su duba wani gurin ko kuma su koma wato ƙarƙashin ita gwamnatin Rashan. Tunda ita shi wannan kamfanin dama ana zarge-zargen cewa ai kamfanin ma na gwamnatin Rashan ne, kawai wani ɓadda bami take so ta yi, shi yasa ta sa shi ya zama shugaba, ita take turowa kuɗin kuma ita ake bawa, shi dai kawai wato kamar sarkin jeka na yi ka ne na ƙungiyar.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, babban jami'i da ke bincike akan harkar tsaro a cibiyar Tony Blair. To idan muka je Najeriya kuwa, ana fama da hauhawar farashin kayayyaki sakamakon janye tallafin mai da tsadar dala, lamarin da ya jefa ɗimbin al'umma cikin matsi da tsadar rayuwa. Farashin kayayyaki da ya ninka fiye da sau uku, yayin da fannin sufuri ya zama wani babban lamari da mutane ke kashe maƙudan kuɗaɗe a kai. To koya magidanta masu ƙaramin albashi ke rayuwa a wannan lokaci da farashin kayan abinci ya tashi? Abokin aikin mu Zahraddeen Lawal ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana daga Kano.
Ya gobe a ranar ma za ta tashi. Wallahi gyaɗa na ci ₦20. Ga gida ana sauraron mu.
Nan wasu magidanta ne ke tattauna tsadar rayuwa Da matsin tattalin arziki a gindin darbejiya a unguwar Rimin Kira a cikin birnin Kano.
Nawa ne ko 7,000? Idan ka duba 2,500 biyar.
Malam Kabiru Garba wani ma'aikaci ne da 'ya'ya shida mai ɗaukar albashin naira 55,000 a wata. Ya ce a baya kuɗin yana isa ya yi komai a gida, amma yanzu wata rana ma kwana ake ba a ɗora tukunya ba.
Kaga da ina sayan buhun shinkafa da katan ɗin makarar taliya zai min wata cif kafin albashi ya zo, amma yanzu ban isa ba, domin idan na sayi shinkafa buhu ɗaya albashi na bai saura 10,000 ba. Ina cefane, ina omo, ina kuɗin makaranta, ina man girki, ina itace, duk waɗannan abubuwan an rasa su. Mun haƙura, a kullum sai mun ci garin kwaki ko a ranar sau ɗaya ko sau biyu, shine mafi sauƙi. Abin da aka samu shi za a ci, ba a samu ba sai a yi haƙuri.
Kamar akwai ranar ma kenan da ba ma a iya samu a ci abinci kenan, kuma kana albashi ba.
Eh, a yanzu ma zancen da ake na fito wallahi ban karya ba, ban ci na ce musu ina zuwa iyalin nawa. Kaga kenan muna iya yanzu kamar jiya sau ɗaya muka ci abinci da daddare kenan, shine a ciki na abincin nan, amma da safe da rana haƙura muka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abinci ne
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kazalika ya ce idan aka yi albashi da ƙyar ake samun abincin kwana 15.
Saboda haka sai na dawo da tara albashi na cewa bari in ɗan yakushi wake, in ɗan yakushi shinkafar, in yakushi garin masara, in Allah ya samu kwana 15 shikenan, in ba sai ba kuma sai mu ci gaba. Ina ba su haƙuri, su ma suna haƙura, sun san rayuwa.
Sauran kwana 15 ɗin bai ake rayuwar?
In an fita abin da aka samu ta hanyar 'yan uwa da abokan arziki sai a kawo.
Yaya rayuwar take, ya ta sauya haka? Kamar iyalin me suke cewa da yara, watakila an saba in an dawo daga aiki a zo da 'yar alawa da ɗan abin oyoyo na yara.
Da in za su makaranta kullum sai an ba su biskit, amma yanzu babu. Na tashi a hanya suna son kamar ɗan karas ko gyaɗa ko wata alawa, ina tahowa da su, amma yanzu hannu nake tahowa sarƙarƙar, ba komai nake tahowa. Saboda haka rayuwar ce ta canja ne, kuma su bayani su haƙura. Idan maƙota ma duk irin wannan ce. Wani ma mun aika mun ce dan samu abinci sama ba yara maganin kuka, sai ya ce wallahi shi ma bai ba. To sai muka daina aikawa, muka tsaya muka zuba sarauta Allah idanu. Amma.